Dubun dubatan al'umma ne suka fito yin zanga-zanga a jihar Neja. Da fari dai mata ne suka fara fitowa domin nuna adawa da tsadar rayuwa da ake fuskanta a faɗin ƙasar nan. Daga bisani matasa samari su ma suka biyo baya. Hakan ya biyo bayan yadda matasan da kuma matan suka tare manyan hanyoyin motoci tare da hana zirga-zirgar ababen hawa. Daga bisani dai jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun daƙile zanga-zangar, amma dai haƙa bata cimma ruwa ba. Aka kai ga samun rahoton cewa jami'an tsaron na harbi a sama suna harbin iska. Wannan zanga-zangar dai ya biyo bayan ƙuncin rayuwa ne da al'ummar Najeriya suka tsinci kansu a ciki sakamakon hauhawar farashi, wanda ake alaƙanta hakan da cire tallafin mai da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi tun daga ranar rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023, bayan ya karɓi rantsuwa ya kuma cire tallafin man. Tun daga nan kayan masarufi ke hauhawa da tashin goron zabi. Daga bisani kuma dala ita ma take tashin goron zabi, wanda har ta kai a makon da muke ciki naira 1,500. Abin jira dai a gani ko irin wannan zanga-zanga zai magance matsalolin da ƙasa ke ciki, musamman ma na tsadar rayuwa, inda ta kai ga tura ta fara kai bango har ta kai ga matasa da 'yan mata ko kuma da matan aure suka fara fitowa domin nuna adawarsu ga mataki da gwamnatin ke ɗauka na sauƙaƙewa 'yan Najeriya wahalhalun da suke ciki. Idan dai ba a manta ba, a shekarun 2003 ne gwamnatin tarayyar Najeriya, wato shekarun 2023, gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauki matakin rage raɗaɗin talauci ta hanyar samar da tallafin kayan abinci da kayan masarufi ga al'umma. Sai dai kan 'yan ƙasa na bayyana hakan cewa haƙa dai bata cimma ruwa ba.